Mu je shafi na 21 ɗin nan, wadda nan ne maganar take. Idan ka zo shafi na 21 daidai ƙasa, paragraph na ƙasa ga yana na ja layi guda biyu. Yace kala Sayyid Ali Gharawi ahad kibaru ulama fil Hausa. Kaji ya ce Sayyid Ali ɗin wato Sheikh Ali Garawi, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman wani ita makaranta ɗin ta Hausa. Yace innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci tabbata a gare shi, labudda ba makawa, kaji tilas ba makawa, an yadkhula farjuhu annara, sai al'auran manzo Allah ta shiga wuta, ai zakaruhu. Don me? Yace li'annahu wati'a ba'da al-mushrikat, don manzo Allah ya taki sashin wasu mata mushrikai, ya kwanta da su. Yace yuridu bizalika, abin da wannan malami yake nufi, zawajahu min Aishata wa Hafsa, saboda manzo Allah ya auri Aisha da Hafsa, su kuma auri yan Shi'a, waɗannan mushrikai ne, mushrikai ne. A nan zan karanta muku inda suke la'antan Aisha, suke la'antan Hafsa, suke la'antan Umar, suke la'antan Abubakar. Amma an ka samu dan Shi'a munafiki sai ce maka a ai su suna girmama Abubakar, suna girmama Umar. Ga yadda tabar su ko cike suke da la'antan su, cike suke. Amma suka samu awwam jahilai ya ce musu a ai mu muna girmama su, ai muna mutunta su. Baka ji je ma ba wannan shi abin da yake faɗa, ai mu manzon Allah a wurin mu ai ma'asumi ne, kai mukan ma ba a kiran sunansa ma sai an yi alola, duk suna faɗan haka, wai kiran sunan manzon Allah. To wanda bai kuskure ya za a ce za a kona shi? To ai malamin ku ya faɗa na Shi'a, ai shi da ka kalubalanta, ba mu ba. Mu muka faɗa? Ai ba mu muka faɗa ba. Mu kan dama ai ba mai da manzon Allah zai je wuta ba, manzon Allah kama zai yi ceto. To ai dan ɗaya daga cikin ku ya faɗa, shi da ku kalubalanta, ba mu ba. Yau kana nufin yan Shi'a din duk ra'ayin su ɗaya ne? Masabobi nawa ake da shi? Billahi alladhi la ilaha, ƙungiyar Shi'a ɗaya ta fi 20. Akwai waɗanda sun kafirta junansu ma, akwai waɗanda suka ce ƴan uwansu ma zindiƙai ne, arna ne, kafirai ne, ba su da alaka da musulunci a Shi'a ɗin. Amma in an yi maganar Shi'a sai su fito duhu sai wai za su kare Shi'a. To in Shi'a wace kuke karewa? Ku gaya mana wace kuke karewa? Rafida, Isna Ashariya, Yaqubiya, Ismailiya, Zaidiya, wace kuke karewa? Ko kuna son ku hana magana akan Shi'a ne saboda ku kun ɗauko dakon Shi'a, kun ɗauko hayan Shi'a, kun ɗauko dakon Shi'a, Iran tana baku, shike ne kwana mutane magana akan Shi'a. Daga an yi Shi'a kuma an yi magana Shi'a ku fito. A ƙarya kuke, ai dole mun yi magana akan Shi'a, kafurcinta da zindiƙancinta. Yawwa. Saboda hakan nan wannan magana ga ta a littafi din, kuma dan Shi'a ne, ba inda ya ce shi ya bar Shi'a. Iyayensa 'yan Shi'a ne, a garin da ya tashi Shi'a ne, Karbala, inda ya je karatu Najaf 'yan Shi'a ne, a makarantar 'yan Shi'a ne. To me kuke so mu ce muku? Mu ce Ahlus Sunna ne? Mu ce Ahlus Sunna ne? Yanzu dubi, kaga ba yanzu wannan sun kai manzo Allah wuta ba, sun kai al'aurarsa wuta ba. To kamun Allah jiya kuma du shi wannan ɗan Shi'a ɗin sai ya ce Allah ma za a ƙona shi a wuta. Arne, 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 arne. Wala jiyan ya faɗa, kuma yana na recorded, arne ya ce Allah ma za a ƙona shi da wuta. Kun sa abin da ya ce? Wato ɗan Shi'a arne ne, ɗan Shi'a arne ne. Ka sani da ya tashi sai yana ƙoƙari jingira ma Ahlus Sunna, wai Ahlus Sunna suka faɗa, wai Ahlus Sunna ne suka faɗa. Sai ya ja wani hadisi ingantacce cikin Buhari, ya kulmaɗa shi, ya murɗa shi, ya yi penal bitin ɗinsa, wanda ba wani Ahlus Sunna da ya taɓa wannan fassara, amma da ke tsinanne ne sai ce wai ra'ayin Ahlus Sunna ne. To bari karanta muku hadisi ɗin ku ji abin da Ahlus Sunna suka faɗa. Kai kai, dan Shi'a zindiki ne. Allah da ya yi wutan kuma shine za ta ƙona shi, bai ji kunyan faɗan haka ba. Ka dan Shi'a, Allah ya buɗe baki sai ce ya faɗa, kuma sai da ƙoƙari waye mana wa Ahlus Sunna, wai Ahlus Sunna suka faɗa, Ahlus Sunna suka faɗa a gidan uwarwa a wani littafi. Kawo littafin, kawo littafin. Wallahi ba dan kan faɗi sunansa ya samu ɗaukaka ba, da na gaya muku sunansa. To amma daƙiƙi jahili ne, ni ba son faɗi sunansa. Don yana program ɗin ma sai kaga mutum 7, mutum 13. Na zawa shi mai isha yayi ma me yasa ke kawo wannan ne, wannan ya ɓata wa kansa lokaci, ya ɓata wa data. Mutum da yan Shi'a ma ba sauraron sa, mutum 13, 17. Wai kai Muhammad, kai wani irin mutumi ne kai wai?
Ni Muhammadu ma nake jin haushi. A ɗauri kashi ko a ɓata igiya. Mutum bakwai, mutum uku, in ka duba lokacin da yake program, saboda ku yabanci da kiki ne, kuma ka zo kana saka har kana jawo masa followers. Yanzu jiya da ya faɗi wannan magana, akwai malam Kakisu daga Kano, ya fito yana son ya kalubalance shi, ya nuna masa wani abin da ya faɗa ƙarya ne, zindiƙanci ne, ba ra'ayin Ahlus Sunna ba ne. Sai Muhammadin yana cewa wai wato a bari a sa wata rana a zo a sake tattaunawa. Ya faɗi maganan yanzu ta yaɗu a duniya, ta yi kafin ranar ma wani ya mutu, ta yi kafin ranar ma wani ma ba zai hau ba, kuma ya kana cewa wai a sake haɗuwa wata rana, wato ka samu followers, shi ma samu followers ko? Yi mana ya sake samun followers. Wannan har ya kai masu rana da shi, ka bari a yi masa fici-fici a lokacin a wuce wannan kawai. Amma wai a sa rana, a sa rana dawa. Ni jiya yi sauka na yi, da na gama ba shi amsa, na karanta masa littafi, na ga Hausa ma bai sani ba, kawai sai na sauka na bar jahili, na yi biji-biji da shi. Kuma rashin adalcin da ya mun, bayan na sauka ya bar shi dinga ta magana ta tabar gaza. Tunda ka ba shi minti 10 ya tabbatar ba na shi'a ba ne, ka ban minti 10 na tabbatar da na shi'a ne, case close ya wuce. To bayan na sauka kuma ka ba shi lokaci ta kawo abubuwa na jahilci, ka yi adalci? Ai ba ka yi adalci ba. Akwai matsala, akwai matsala. Ka yi adalci, ka ba shi 10, ka ban 10, ba magana ta kare ba. Kuma kai kan ka ce ba muƙabala muka zo yi ba, wani ya kai ma mi muƙabala da shi? Ya kai mi muƙabala da shi? In muƙabala ne, akwai yaran da mu haɗa su da shi wanda sun fi shi iya karanta bakin ma da kyau. Shi bakin ma ba iya karantawa. Allah sauwaka. Wai jiya ina ƙoƙarin ce kashiful gida, sai nace kashifu. Wai sai wai shi ɗaya ɗan shashe wai yana cin gyara. Kashif ismu fa'il ne, an samo shi daga ina? Kashafa ya kashifu kashifan. To in kana so ka faɗi ismul fa'il, ka faɗi masdari, wa ke kama ka da kuskuren wannan? Garus ɗin kalman ka faɗa, dan baka faɗi ainihin subject, to me a ciki? Kaga wato shi ɗan shi a kullum wai so yake wai ya kama gyara ko a luga. Don menene? Don ya kauda hankalinku da kan asalin doron abin da ake kai. Ko ba gane ba ne? Dan mutum yana so ya ce kashif, sai ya ce kashaf. Ya ka ce me a ciki? Kashaf ne ita ce asalin kalma ɗin. Kashafa yakshifu, kashif ismu fa'il ne, kashiful gita. To wai da zo ce wai na ce kashiful gita, to ina faɗa ka, to sai me? To sai me? Ba sabakul lisani ne? Su ba san ma meye malamai suke kama mutane ba, su ma sani ba, saboda tsaban dakikanci. Akwai kuskuren da ko kai ba a ma magana a kansa, sabakul lisani ne, out of box ne, barcin ka da iya ambatan ka, kana son ka ambaci kaza sai ka ambaci kaza, kai ta maimaita abu, shine ake gane jahilci ne baka sani ba. Amma Allah ya sauwaka. A taƙaice dai barin karanta muku ji hadisin da ya jawo ya malkwada shi, ya juya shi, ku ji kuma abin da su ahli sunna suka faɗa kan hadisi din. Ko gane ba ne? Tunda je ya yi ƙarya wa ahli sunna. Hadisin Buhari ya ruwaito shi, kusan littafin hadisai ba sun ruwaito wannan hadisi din. Hadisi ne sananne. Sun kawo ta ne? Ga hadisin Imamul Buhari ya ruwaito shi, wanda ya ruwaito shi kuma sahabi shine Anas ibn Malik, Allah ya kara masa yarda. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yulqa fi nari, yulqa fi nari wa taqulu hal min mazid hatta yada'a qadamahu. A wata ruwaya hatta yada'a rabbul izzati qadamahu fataqulu qat qat qat. To shine hadisi din. Bari yi fassarar sa na zahiri, sai mu je mu ji kuma sharhin da malamai suka yi na sunna din. Ka koma Fathul Bari ka ga sharhin sa, ka duba sharhin Nawawi ka ga fassarar sa, ka duba Tuhfatul Ahwazi sharhi na Tirmidhi, ka je duk littafan sunna ka je gani mai Ahlus sunna suka ce.
Manzo Allah ya ce yulqa fin nari, za a yi ta jefa 'yan asalin hadisin ma da ku ji shi. A wuta ne, Abu Hurairah ya rawaito hadisin ɓangaren sa da wuta ya kamata ma mu bari jin karanta muku shi ma ku ji. Yace tahajjatil jannatu wan naru, tahajjat aljannatu wan naru, da wuta da aljanna sun yi ja in ja, sun yi musu a tsakaninsu. Kuma Allah yana da damar ya ba su bakin su buɗe bakin su yi musu. Haka ne wanda yake shi yake sa kowa yi magana. Da haka Allah suna ka ɗauki wannan bisa hakika ne cewa da wuta jahannama da aljanna sun yi musu tsakaninsu, shine tahajjat innaru wal janna. Faqalatin naru, ga jayayya din, sai wuta ta ce uthirtu bil mutakabbirina wal mutajabbirina. Wuta ta ce ni an keɓance ni da manya-manyan masu girman kai da jabberai, su suke shiga cikina. In ji wa kenan? Wuta ta ce an fifita yawan masu shiga na mutakabbarai a duniya da jabberai masu manya-manyan laifuka su suka fi shiga na. In ji wa kenan? In ji wuta.